Asirin mallakar kuɗi. Eh, asiri ne wannan na mallakar kuɗi har miliyan 5. Eh, asiri ne wanda na yi bayani a kansa satin da ya gabata. Wanda ake mallakar kuɗi har miliyan 5 da shi, ko na naira, ko na sefa, ko na riyal, alhamdulillah, ko na ringgit, ko na rufi, ko na riyal, ko na dala, ko na sefa, ko na naira, ko na ringgit, ko na rufi, ko na riyal, ko wanne kalar kuɗi za ka mallaki miliyan 5 da shi. Wanda wannan asirin mun yi shi ma yau yau ɗin nan. In sha Allahu yau yau mun yi shi in sha Allahu. Akwai wani mutum a nan Nijar yake in sha Allahu, a Nijar jahar Tawa. Eh, duk ɗan Nijar dai maybe ko baka taɓa zuwa Tawa ba, ka san jahar Tawa. To wannan mutum a jahar Tawa yake kuma ya saka mun aikata masa wannan asiri kuma alhamdulillah kuɗi sun sauka ga su nan kamar da kuke gani sefa na miliyan 5. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso da sauran ƙasashen faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai yadda ake bibiyar mu dare da rana a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai. In sha Allahu yau kamar da muka saba zuwa muku da manya manya, gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai. Yau ma Allah mai kowa mai komi ya sake ba mu dama mun zo muku da wani shahararren asiri wanda za ka mallaki miliyan 5 da shi. In sha Allahu ko wanne kuɗi kake da buƙata za ka iya sauke miliyan 5 da shi. Ko da a Sudan kake za ka iya sauke kalar kuɗin da kake so in sha Allahu. Wannan asiri ne mai albarka. Yadda ake yin shi shine ana samo ƙasar gidan tururuwa guda 111 sai a tankaɗe ta. Sai ka zo tsakiyar ɗakin ka sai ka baza ta. Yauwa, sai ka sai turarenka na zanun. Yauwa, sai ka zo ka yayyafa shi a kan wannan ƙasar gidan tururuwa sai ka aje kwalbar a tsakiya. Kada ka mai da murfin ka rufe, sai ka aje kwalba a tsakiyar ƙasan nan da ka baza kuma ka yayyafa mata turaren. Yauwa, sai ka dawo gefe. Ana son za ka yi lazumin ka na salamun alaikum ɗibtum fadkhuluha khalidun, salamun alaikum ɗibtum fadkhuluha khalidun, salamun alaikum ɗibtum fadkhuluha khalidun. To haka ake yin shi. In aka kammala shi, yauwa in ka yi shi in sha Allahu za ka yi salamun alaikum ɗibtum fadkhuluha khalidun. Yauwa, za ka yi shi ne ƙafa 124,000. Yauwa, sai ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 444. Yauwa, in ka kammala wannan lazumi sai ka fita waje ka rufe ɗakin. Bayan awa ɗaya sai ka dawo ka buɗe wannan ɗaki. Za ka samu adadin waɗannan kuɗaɗe miliyan 5 in sha Allahu a kan wannan ƙasa. Za ka tarar da rauhanan aikin sun ɗauke wannan kwalbar turaren sun aje ma waɗannan kuɗaɗe miliyan 5 in sha. To wannan shine aiki ya kammala in sha Allahu. Sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing. Muna godiya.